Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labari da ɗumi-ɗuminsa, sojojin Najeriya sun kawo ƙarshen Bello Turji. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro idan ba za ka manta ba, a kwana-kwanan nan Bello Turji ya saki wani zazzafan bidiyo wanda yake cin mutuncin sojojin Najeriya, wanda ya bayyana cewa ya ƙwaci wata mota a wurinsu wacce ba ta jin harsashi. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a lokacin, haka zalika kuma sun ji yadda Bello Turji cewa yana nan zuwa ga sojojin ƙasar Najeriya ɗin. Mutane da yawa suna magana akan cewa ƙyale Bello Turji aka yake wannan iskancin a Najeriya, domin kuwa da ƙasar Nijar ne da tuni sojojin sun harbe shi. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke alaƙanta abin da laifin shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka dai mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji yadda sojawan ƙasar Najeriya ɗin suka kawo ƙarshen Bello Turji ɗin. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu yanzu sojojin ƙasar Najeriya sun kawo ƙarshen Bello Turji, wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa a kwana-kwanan nan wani faifan bidiyon Bello Turjin ya yi ta yawo a kafofin sada zumunta, wanda ya fito ya bayyana wata mota ta sojojin Najeriya, wanda ya bayyana cewa tare su ya ƙwace motar, wanda ya bayyana cewa shi ma yana nan zuwa ga sojojin Najeriya ɗin. Mutane da yawa sun bayyana cewa rashin tsaron da ake fama da shi a Najeriya ba laifin kowa ba ne ba illa laifin shugaban ƙasar Najeriya ɗin wato Bola Ahmed Tinubu. Domin kuwa ta yaya za a ce ɗan ta'adda yana yin social media, wanda idan ba za ka manta ba a kwanakin baya shi kansa Bello Turji an bayyana cewa ya fito ya bayyana cewa duk wanda yake bibiyarsa a shafukansa yana following ɗinsa zai mai gagarumar kyauta, wanda mutane da yawa suna ganin cewa wannan abun ba ƙaramin izgili ba ne ba, domin kuwa ya za a ce ɗan ta'adda ya fito social media, haka zalika har waya ce a hannunsa, layi ne a hannunsa irin naka wanda idan kai laifi za a kama ka, shi don me yasa ba za a kama shi ba? Mutane da yawa suna ta maganganu a kan lamarin, haka zalika wasu da yawa suna ganin cewa kamata ya a ce sojoji su shiga cikin dajin su yi maganin 'yan ta'addan da ake fama da su, sai dai kuma hakan ba za ta yiwu ba, domin kuwa akwai wata a ƙasa. A yanzu haka mai sauraro ga wannan rahoton ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu abubuwa a dangane da lamarin.
Yan ƙarshe shi ya fita da mun hankali. Ban san ko ka gan shi ba, na wani bawan Allah da aka ɗaure masa fuska. Irin wannan 'yan Boko Haram sukan yi idan suka zargi mutum da laifi, suka ce sun kai shi kotunsu na zalunci, suka ce an yanke masa hukunci. An ɗaure wa wannan bawan Allah fuskarsa da kyalle. Yana zaune a kan tebur, sai aka sa wani ya ɗauko shi. Ya zo ya sa shi ya kneel down. Ya koma shi wancan ya ɗauko wuƙa. Ya danne wannan bawan Allah zai kashe shi, yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko dabba ban taɓa ganin an yankan mugunta irin wannan ba. Kuma mai yanka shin yana Allahu akbar. Wanda ake yankewa yana la ilaha illallah. Wanda ake yanka yana Allahu akbar. Ya yi masa yanka yanka, ko dabba ni barista ban taɓa ganin yanka na mugunta irin wannan ba. Kuma ya ci gaba da kabbara lokacin da wanda yake yankawa ya riga ya yanke masa makogwaro, ya daina Allahu akbar, rai ya fita. Ya ci gaba da dirzawa sai da ya cire kanshi. Ya daga haka sannan ya zo ya ɗaura masa a jikin shi. Na rantse da Allah barista, ko lokacin jahiliya kafin zuwan annabi wa ɗan adam haka ba.
Lokacin jahiliya abin da ake wa mutane a Zamfara da Katsina da Kebbi, wallahi ko lokacin jahiliya ba a yi ba. Ɗan adam wannan kai wanda ka danne za ka yanka yana la ilaha illallah, kai kana Allahu akbar, kuma ka yanka shi? Wani addini ne ya koya maka wannan? A mugunta ma wannan muguntar, a rashin imani ma wannan rashin imanin ya kai rashin imani. A mugunta ma wannan muguntar ta kai mugunta. Me yasa mutanen nan suke haka kuma suna yi a bidiyo barista don rashin mutunci wanda fa ya yanka shi ba rufe fuskar sa ba? Waɗanda suke harbin mutanen nan da suke kwance a mace ba rufe fuskansu suka yi ba. Wanda suke ƙona motar sojoji ba rufe fuskarsu suka yi ba, da su da shugabanninsu duka zuwa suke suna kallon kyamara kamar yadda kai kake fashin baki kana kallon kyamara. Saboda mai sun san ba wanda zai iya hukunta su. Wallahi barista, ni duk tarihin ɗan adam da na karanta, duk tarihin ɗan adam da na karanta, ban taɓa ganin inda ake cin zarafin ɗan adam yadda ake cin zarafin ɗan adam a arewa ta yamma ba. Ni dai a tarihi ma ban taɓa gani ba. A je a kama gari guda? Yanzu ana magana daga mutuwar sarkin Gobir, a iya kewayen Gobir an kama mutum 150 an sace su. A wani tarihi ka taɓa jin haka? A je makaranta a saci ɗalibai 300 kuma a ce an ɓoye su wai ba inda za a gansu har sai an tattauna an biya kuɗi. Ɗan sandan da ya kamata ya kare ka yana can Kano yana kama Malam Usman mai sai da babur. Ya je ya ci zarafin shi, shi ma ya yi garkuwa da shi a ɗau kuɗi a bashi. Ko ƙasar da ba gwamnati, a al'ummar da take da'awar musulma ce ita ake wannan abu. Ko babu gwamnati ya kamata mu ji kunyar Allah. Ko ba ma tsoron hukunci ya kamata mu ji kunyar Allah. Wallahi barista, ko dabba ake wa kisan da ake wa ɗan adam a arewa ta yamma, wallahi sai Allah ya tambaya. Ko dabba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsuntsu muka kashe ba da haƙƙi ba, gobe kiyama sai Allah ya tambaye mu. Yau ba tsuntsu ba, ba tinkiya ba, ba akuya ba, ba rago ba, ba sa ba, ba raƙumi ba, ɗan adam wanda bai jo bai gani ba shi ake wa yankawa yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma la ilaha illallah ɗin shi bata kai ta cece shi ba. Wace irin al'umma ce wannan? Maganar da muke yanzu barista, ba yanzu muka kawo lissafin kuɗin da aka ba a jihohin a shekarar nan da muke lissafin kuɗin nan da aka ba a jihohi, a shekarar an ɗebi mutane, an saci mutane sama da 7,500 a arewacin Najeriya. 7,500 a shekara ɗaya. Kuma 7,500 a Najeriya ne, amma sama da kashi 80 a arewa ne. Kuma a wannan shekarar 'yan kidnappers sun buƙaci kuɗin da ya kai kimanin biliyan 11 daga hannun talakawa bayan Allah. Sun buƙaci kuɗi kimanin biliyan 11, kuma sun yi nasarar karɓan kuɗin da ya kai kimanin biliyan 1, miliyan 1000 a hannun bayan Allah, manoma, makiyaya, 'yan kasuwa ƙanana waɗanda ba su jo ba su gani ba. Gwamnati tana gani ta kau da kai kawai, yanzu ita kanta ta yarda cewa ba za ta iya komai ba. Al'ummar annabi ana kisa, kisa na wulaƙanci, ana keta haddin matansu da 'ya'yansu, keta haddi na ƙarshe, ana kuma ɗibansu kamar kaji, ko kaji ba a ɗiba yadda ake ɗiban ɗan adam. Ana cinikin mutane kamar cinikin dabba, ko dabba ba a cinikin ta yadda ake, tunda ko kasuwa ka je zaka sayi saniya aka sa ma kuɗi kana da ikon tayawa. A Najeriya ne za a ɗau ɗan uwanka a kira ka a waya, ko ciniki baka isa kai ba, ko ka biya ko a kashe. Wata ran ma ka biya ɗin a kashe.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji wasu abubuwa da suke faruwa a dangane da lamarin Bello Turji. Haka zalika a yanzu haka maganar cewa motar ya tare sojojin Najeriya ne ya ƙwace. A wani labarai da muke samu an bayyana cewa motar ta daɗe a cikin dajin, ba a lokacin ya ƙwace ta ba, kawai dai ya fito yana maganganu akan cewa lokacin ya ƙwace ta ne. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke ta maganganu a kan lamarin. Wasu da yawa sun yarda da labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta cewa motar ba tun yanzu take ba. Lokacin da Bello Turji ya fito ya bidiyo ya ce ya ƙwace ta ne, ba lokacin ba ne ba, kamar yadda mutane da yawa sun ji labarin cewa motar dama tana gurin, ba shi ne ya tare su ya ƙwace ba, su ne suka batta a gurin. A yanzu haka wasu da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin Bello Turji. Wasu da yawa suna magana akan hukuncin da ya kamata a yanke mai. Wasu da yawa suna magana akan cewa ya kamata a shiga har cikin dajin a yi mai abin da yake wa mutane. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a dangane da abubuwan da Bello Turji yake aikatawa, da kuma wacce shawara za ka bayar a kan wane hukunci ya kamata a ɗauka idan an kama Bello Turji? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.